Maƙasudin dalilin zuwanmu shine kamar yadda jama'a suka sani, mun shiga cikin jarabawa wadda ta sa shekara kusan 3.5 ba mu shiga waɗannan mazaɓu ba. A cikin wannan lokaci akwai abubuwa da yawa da suka faru, musamman na 'yan uwa da abokan arziki da aminai waɗanda suka rasa rayukansu ko waɗanda kuma aka yi wa rasuwa ɗin. Haka akwai marasa lafiya, haka akwai waɗanda wani abin alkhairi ya same su. To sai muka ga abu na farko dai yana da kyau mu zagaya irin waɗannan mutanen waɗanda ya kamata mu yi wa ta'aziyya mu yi masu, waɗanda ya kamata mu jajanta wa mu yi masu, waɗanda ya kamata mu yi wa fatan alkhairi mu yi masu, marasa lafiya su ma mu duba su. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu shine a lokacin da na shiga cikin waccan jarabawa, Allah ya sani mutanen mu na Bagwai da Shanono da ma mutane daban-daban a jihar mu ta Kano mai albarka da kuma sassa daban-daban na ƙasar nan, abokan arziki, aminai sun mana fatan alkhairi kuma sun bi mu da addu'o'i waɗanda ba za su misaltu ba. Wasu mun sani, wasu ba mu sani ba. Wasu kuma sun yi tattaki ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, sun kai mana ziyara ma a inda muke. To sai muka ga mutanenmu na gida akwai buƙatar mu je mu masu godiya akan wannan abu da suka yi mana, kuma mu daɗa jaddada musu da cewa mun san abin da suka yi kuma muna alfahari da abubuwan da suka yi, kuma Allah ya sa addu'arsu ta taimaka mana wajen ba mu natsuwa da kwanciyar hankali a wannan zama da muka yi. To wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku, kamar yadda ka sani, Bagwai da Shanono gida ne a wajena, kuma cewa na je na samu lokaci na je gida domin a yi musabaha da mutane abu ne da ya zama wajibi. Tun lokacin da na fito ban samu damar yin haka ba, saboda duk da na zo Kano amma ban daɗe ba na koma Abuja, tun da can ɗin ma mutane suna ta zuwa su nemi mana fatan alkhairi. To sai na ga akwai buƙatar a wannan lokacin a zaga waɗanda suke ta yin yunƙurin sai sun je inda muke don su yi mana murna ko su yi mana jaje. To tuntuni muna daƙile su, muka ce su yi haƙuri, mu za mu zo har gida inda suke. Domin a yanayin da ƙasa take ciki yanzu, ina ganin ka rage wa mutum wahalan tafiya ko zirga-zirga, wato abu ne da in dai da yanda za a yi ɗin ya kamata a ce an yi haka. To wannan ita ta sa wan shekaran fitowa ta an ta zuwa, wasu ma duk da haka ba su yi haƙuri ba sai da suka tafi Abuja. To sai na ga zai fi sauƙi ni na je inda mutane suke domin a ba su damar su yi dukkan abin da za su yi. Wannan ya fi sauƙi akan a ce su suna ta ɗawainiya sai sun zo. Kuma alhamdulillah fitar ta yi ma'ana domin an samu dama an gana da jama'a, kuma abubuwan da aka buƙaci yi Allah ya ba mu dama mun yi su. To alhamdulillahi, na farko dai dama ni a zuciyata na san za mu samu irin yanayin da muka samu a yau. Domin kuwa Allah ya sani da na wakilta a majalisa a shekara 16. Kaga ina da kyakkyawar alaƙa da mutane daban-daban, dattawa, matsakaita, matasa, maza da mata. Ana da alaƙa kyakkyawa. Sannan duk zaman da na yi na shekara 3.5 bana nan, wannan bai sa wato mu'amalar mu ta disashe a wajen jama'ar mu na Bagwai da Shanono ba. Amma duk da haka ba mu yi tunanin wato irin karɓar da aka yi mana yau za a yi ta ba, domin sai dai mu yi wa Allah godiya. Mutane sun fito, mutane sun nuna wato jin daɗinsu na ganin mu, kuma mutane wato sun nuna wato cewa har yanzu mu'amalar mu da dangantakan nan da muka gina shekara da shekaru tana nan. To sai dai mu ne wa mutane godiya, kuma ban abu shine mu ne wa Allah godiya, domin Allah ne kawai zai maka wannan. Ka tafi yanayin jarabawa irin wadda muka shiga kuma ka fito ya zama mutane shauƙinka suke yi, su yi ma irin wannan karɓar.
Ba wanda ya isa ya wa ɗan adam irin wannan sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. So alhamdulillah. Saƙona gare su shine na farko dai ina son na yi masu godiya. Godiyar da ba za ta misaltu ba akan ƙauna da aka nuna mun kuma har gobe ake nuna mun. Ba na nan ma duk waɗanda muke tare da su maimakon a ce sun ragu sai dai abin da ya gaba. Yanzu kuma da na fito, daga dukkan alamu kowa sha'awa yake ya zo ya shiga cikin tsarinmu, ya shiga cikin mu'amala tare da mu. To ina son ni kuma na tabbatar masu daga ɓangare na, wannan abu da suka nuna mun, wannan ƙauna da suka nuna mun, ban ɗauke ta wato a ƙaramin abu ba. In sha Allahu, za mu ci gaba da riƙe amanar wannan danganta da muke tare da ita da su. Kuma in Allah ya yarda zumunci da ƙauna da soyayya da taimakon juna ba abin da zai yanke. Sannan duk inda muka samu yanayin da muka samu kanmu na mu taimaka wa al'umma kamar yadda muka saba a baya, in sha Allahu sai dai abin da ya gaba.